Daga cikin amfaninnikan da ma'ukal ko kuma kaltufa ko kuma apple cider vinegar ko kuma natural cider vinegar, ana iya cewa ma'ukal a Hausa. Ma'ukal, akwai ma'ukal da muka sani normal roba, ban da shi a kusa da ni da na nuna muku ma'ukal. Sannan kuma akwai kaltufa wanda ake ce masa apple cider vinegar ko kuma natural cider vinegar. Shi wannan apple cider vinegar ɗin ko kuma natural cider vinegar ɗin ana amfani da shi musamman ga wanda ya ci abinci, abincin nan kuma baya so a ji warin shi. Musamman irin waɗannan abinciccikan ko kuma irin waɗannan abubuwan da ba a so mutum ya ji warinsa a jiki, akwai albasa. Albasa mun sani hadisi ne ma ya zo akan cewa ba a so wanda ya ci albasa ya shiga masallaci ko kuma ya shiga wani taron jama'a. Haka tafarnuwa, ba a so mutum ya shiga masallaci ko ya shiga taron jama'a. To ana samun wannan kaltufa ɗin ko kuma ma'ukal ga wanda ya ci wani abu wanda baya so a ji warinsa. To sai ya samu wannan ma'ukal ɗin ko kuma kaltufa, sai ya kuskura bakin shi da shi. Idan ya kuskura bakinsa da shi, to in Allah ya so ya yarda, duk inda ya fita ba za a ji wannan warin abin da ya ci ba, ko kuma ba za a ji wannan warin abin da yake bakinsa ba, sakamakon kuskure bakinsa da ya yi da ma'ukal ko kuma kaltufa ko kuma natural cider vinegar. Ana nan ana samun shi a Islamic Center ko kuma Islamic Chemist, wannan natural cider vinegar ɗin ko kuma ma'ukal ko kuma kaltufa ɗin. Wanda kuma ba zai same shi ba, yana iya mana magana sai mu aika masa duka inda yake, duk da kala kala ne, akwai ƙarami akwai kuma babba. To dai wannan yana da gayar muhimmanci ya zamana muna kiyayewa ko don kar da mu cutar da al'umma. Idan mutum yana yawan amfani da albasa, yana iya amfani da wannan. Idan mutum yana yawan amfani da tafarnuwa, sai yake amfani da shi. In Allah ya so ya yarda, za a samu waraka.